Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana mata, iyayena mata, ƙannena, ‘ya'yana mata, addinin Musulunci ya girmama uwa, domin duk wanda ka gan shi yana tafiya akan ƙasa, uwa ce ta haife shi, sawa'un mutum ne ko dabba. Ba mutumin da yake haifar kansa da kansa, kuma namiji baya haihuwa. So dole sai ta dalilin uwa mace. Don haka duk matsayin mace da ike a rayuwar nan, matuƙar mahaifiyarka ce, talaka ce ko mai kuɗi, 'yar sarakuna ce ko 'yar talakawa, tana da 'yan uwa masu kuɗi ko du talakawa ne, inda aka ce wannan mahaifiyarka ce, to lalaba ta kula lafiya. Allah ta'ala ya ce: wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Allah ya ce haka nan muka yi wa ɗan adam wasici da kyautata wa iyayensa. Sai ce mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa rauni akan rauni, ta ɗauki cikinsa, ta ɗauke shi a ciki a matsayin yana cikin ciki mai rauni ne shi. Bayan ya fito duniya nan ma raunin ne, har aka yaye shi bayan ya cika shekara 2 misali. Allah ya ce to na yi haka ne don ka gode mu, kuma gode wa iyayenka domin kuma gare ne. Don haka ne Allah ya ƙarana godiyar da za ka yi masa da godiyar da za ka yi wa iyayenka, musamman mace uwa. Domin man la yashkurullah la yashkurun, man la yashkurun nasa la yashkurullah. Wani hadisi kuma man la yashkuru al-qalila la yashkuru al-kathir. Dan haka ne ya zama lalle lalle ka gode wa mahaifiyarka, ka girmama ta, ka karrama ta. Kar ka yadda mace ta shiga tsakaninku da mahaifiyarka. Mahaifiya ba a canza ta, mahaifiya ba a canza ta. Kar ka yadda ka walakanta mahaifiyarka. Allah ya ce in suka yaƙe ka, suka fitine ka akan kabar addinin gaskiya, ka haɗa ni in ji Allah da wani, to a nan kar ka yi musu biyayya, amma ka yi musu mu'amala a nan duniya da kyautatawa. Sannan ka bi hanyar wanda suka komo gare ni da biyayya. Sannan Allah ya ce idan ƙarshen ƙarshe ya zo, zan ba ku labarin abin da kasance kuna aikatawa. Sannan Allah yake kuma cewa wasinar insana bi walidayhi ihsanan, mun wa ɗan adam wasici ga iyayensa cewa ya musu kyautatawa. Hamalatu ummuhu kurhan wada'atu kurha, ta ɗauke shi cikin damuwa, ciki wata ɗaya, amai amai, tofar da yawu, ba ta son ƙanshin kaza, ba ta haka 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 har wata 9.
Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, ɗaukan cikin, goyon cikin, haihuwarsa da yaye shi wata 30. Allah ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'matak. An yi girma, ya ƙarfi, ya kai shekara 40, Allah ya ce Allah ka bani dama gode ubangijinka, gode maka saboda ni'imar da kai mun, da kai wa iyayena, kuma ya aikata na aiki na gari wanda za ka yarda da shi. Sannan Allah ka kyautata mun zuriyata, Allah na tuba gare ka, Allah na cikin musulmi. Wanda ita ce abin da musulmi ya kamata ya yi, abin da ya shafi uwa. Wani ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi cewa waye ya fi cancantar kyautata masa kamar yadda ya gabata? Ya ce mahaifiyarka. Ya ce wa mahaifiyarka sau uku, sannan huɗu ya ce mahaifinka. Kaga yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya wasici da mace, ya wasici da uwa akan a kyautata mata so ɗaya, biyu, uku, sannan uba ya zama na ƙarshe. ‘Yan uwana musulmi, uwa tana da muhimmanci, uwa tana da girma, uwa tana da alkhairin da ainihin wato ba wanda zai san shi sai wanda isan haka. Wani malami mai hikima yana cewa man li bi tarbiyatin nisa'i fa innaha fi sharqi illatu dhalika al-ikhfaqi al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi al-ummu rawdun in ta'ahadahu al-haya بالري أورق أيما إراقي الأم أستاذ الأساتذة الأولى شغلت معاثرهم مدى الآفاق. أنا لا أقول دعوا النساء سوافرا بين الرجال يجلسن في الأسواق يدرجن حيث أردن لا من وازع يعظن رقبته ولا من واقي يفعلن أفعال الرجال لواهية عن واجبات النواعس الأحداق في دورهن شؤونهن كثيرة كشؤون رب السيف والمزراق. كلا ولا أدعوكم أن تسرفوا في الحجب والتضييق والإرهاق. ليست نساؤكم أثاثا يقتنى في الدين بين مخادع وطباق. تتشكل الأزمان في أدوارها دولا وهن على الجمود بواقي. فتوسطوا في الحالتين وأنصفوا فالشر في التقييد والإطلاق. رب البنات على الفضيلة إنها في الموقفين لهن خير وثاق. وعليكم أن تستبين بناتكم نور الهدى وعلى الحياء الباقي. Wannan waƙe mai muhimmanci yana bayani ne akan muhimmancin uwa da tarbiyyar mace domin ta zama uwar ta gari. Mana yana cewa wane ne wanda zai iya min tarbiyyar mata? Domin su matan nan su ne hanyar ɓata a ƙasashen duniya, su ne hanyar ɓata a ƙasashe daban-daban. Ice uwa makaranta ce, idan aka tsara ta ta zama makarantar. Idan ka tsara ta, ka tsara generation upon generation, al'ummomi daban-daban wanda su zama masu mutunci, masu sani ya kamata, masu amana, masu nazaha, masu kawaici, masu yakana, masu lura. Malam ya ce ba ina nufin ainihin ku bar su mata su rinka fita barkatai ba hijabi su ta yawo yadda suka dama ba, a'a, su zo a zauna a kasuwa nan a hayaniya a can, ba haka yake nufi ba. Su shiga can su fita nan, ba mai ja musu kunne, ba tsoro, ba kunya, ba lura da addini, ba haka nake nufi ba. Ita suna ta rinka aikin abin da maza za su yi, suna barin ainihin wajibobinsu a gida. Ice a cikin gidajensu akwai ayyuka masu yawan gaske, kamar yadda namiji yake da aiki manya-manya a waje, mata ma aiki su na gida da yawan gaske. Yace ba ana nufin ku ainihin bar matanku su shiga su bankaɗa ba ne, ba kuma ana nufin a kuntata musu kuntatawa ba. Ice matanku ba kaya ba ne ake mallaka, kayan gida, fanica, riga, kujera, mota, ba irin wannan ba ne. A tsarin addini Tsakanin wannan yaudara ya zo ya ce ya ba da kuɗi da kaza, a bashi mata, in ya tafi shikenan ya walakanta, haka da ba haka ake nufi ba. Duka zo ice zamuna suna cancanzuwa, amma su matan nan suna nan yadda suke, idan an tarbiyyantar da su za su zama nagari. Ita zaka ku daidaitu a tsakanin kuntatawa da kuma saki a tafi ba tsari sakaka, domin sharri yana nan tsakanin a sharri yana nan a kuntatawa mutum shi, a kuntatawa mutum gaba ɗaya, ko kuma a'a a sake shi tafi, a'a tsaka tsaki ake so. Ita koyo yara mata tarbiyya, domin a wannan halayen guda biyu da aka ambata, su matan nan ainihin wato su ne mahaɗa ta gari, matattara ta gari. Sannan ku bari ku koyar, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan su fahimci hasken shiriya da kuma hasken ainihin wato kunya, wanda yake shine yake tabbatar da ainihin wato mutuncin mace, yake tabbatar da kamalar mace, yake tabbatar da ɗaukakuwar mace, kunya da ilimin sanin kunya ɗin. Duk mace da ba ta da kunya shikenan ƙarya ta ƙare. Annabi ma cewa idza lam tastahi fasna ma shi't, in baka jin kunya to shikenan kai duk abin da ka dama. An saka wannan saboda mace ita ce mutuncin ahalinta, ita ce karamar ahalinta. Ana cin mutuncin mace, ana wulaƙanta mace, shikenan harka ta watse, abu ya lalace, abu ba kyau, abu ba tsari. Da haka ne ya zama lalle lalle ka girmama mahaifiyarka, ka karrama ta, ka ainihin nuna mata matsayin da Allah ta'ala ya yi. Daga cikin karrama wadda Allah ya yi wa mace, ya kira suratun nisa. Babu inda aka ce suratul rijal, amma saboda mutuncin mata Allah ya saka wa sura guda ta alƙur'ani wanda ana karanta ta dare da rana cewa an ce mata suratul nisa. Na haka ne ya zama lalle lalle a mata su fahimci wannan kuma su haddace wannan sura da ma suran sauran alƙur'ani ga baki ɗaya, ya zama su ma sun san me alƙur'ani yake musu magana a kai, menene alƙur'ani yake cewa. Din da kai an ce ya ayyuhal ladina amanu, kasa kunne, alheri ne ake janka da shi ko kuma sharri ne da aka karanta maka ka karesanta kanka. Da haka ne ya zama lalle lalle ya zama wajibi mace ta san wace ce ita. Rashin sanin wace ce ke shi ne zaki ga kaman in kika ga wata mara asali mara tsari ta yi abin take ba sai kin yi. Rashin tsari ne, rashin fahimta ne, rashin sanin addini ne. To babu kuma uzuri na jahilci a wajen Allah ta'ala, babu shi. Ya zama lalle lalle ka girmama mahaifiyarka, ka karrama ta, ka inganta ta, ka alkinta ta, ka ɗaukaka ta. Duk abin da mace take so, komai kankanta ta, tsohuwar mata na so. Na haka ne kana so ka zauna lafiya ya dan uwana, ka girmama mahaifiyarka, ka karrama ta, ka aiki. Kuma yayin da ɗanki yake ko ɗanka yake ƙarami, ka koya masa hanyar yi maka tarbiyya, hanyar yi maka, hanyar girmama ka ta hanyar sa shi sanin karatun addini. Wajibi ne akan mu koyi kowane karatu, amma mafi inganci, mafi wajabtuwa akan mu shine mu san addinin mu. Wani malami na cewa bil ilmi wal mali yabni nasu mulkahum lam yabna mulkun ala jahlin wa iqlali. Yace al ilmu yanbu'u hadarati kam hada wa kam fakka aghlalan wa atwaqa fa'allimu an-nash'a ilman yastabinu bihi subul al-hayati wa qabla al-ilmi akhlaqa. Koyawa ɗanka, domin duk abin da an gina shi a duniyar nan an gina shi da me? Da ilimi, ba gina shi kawai da jahilci ba. Na haka ne ya zama wajibi mu san wannan, ya zama wajibi mu kiyaye, domin Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ta'ala ya sa mu gane, ya ba mu ikon riko da abin da muke ji, ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Za mu ɗan je kaɗan, mu ɗan hutu kaɗan sai mun dawo.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa.
Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.